Yanzu Dija, abin da zai faru a kamar yadda nake ganin abubuwa suke faruwa, Putin dai bai yi magana ba, shi kuma Donald Trump ya yi magana a inda ya barazanar kagabawa ita ƙasar Rasha haraji mai tsoron gaske, kamar kutankucin irin abin da a 'yan kwanakin baya da suka shuɗe a kan ƙasar Sin, wanda daga ƙarshe da ya hango haɗarin ɗorewar hakan da kuma yadda dangantakar diplomasiya za ta kasance ta kai wani rimin yin tsami tsakanin ƙasar Sin da Amurka, sai ya mai lashe daga ƙarshe. To abin da Putin zai yi, tunda shi Putin bai yi magana ba dama, kuma shi ba mutum ba ne mai yawan ɗumi, bari in yi ma amfani da kalmar mu ta arewa. In aka duba za a ga cewa idan ya tabbatar da abin da shi Trump yake faɗa tabbataccen abu ne, magana kakabawa Rasha haraji mai tsaurin gaske, to ai za a samu wani abu da masana diplomasiya suke kira strategic report. Shi strategic report abin da yake nufi, tawaye ne na kai tsaye wanda ba zai yi wa abokin gwamzawa amfani ba. Idan aka samu wannan strategic revolt din daga ɓangaren Putin, abin da zai yi guda ɗaya shine, ai tsayar nasara dama Bahaushe ke cewa wai sai za shi gida.
Sai za shi gida ba.
Na yadda ka yi barazana za ka ɗora min haraji mai ƙarfin gaske ko mai zazzafan haraji, ani ma ina da hanyar rama. Abinda Putin zai kalla, zai yi amfani da kisisina irin ta diplomasiya. Ya zo daidai gabar da ake zaman doya da manja da tsama tsakanin Amurka da Iran akan kawai abin da ke faruwa tsakanin Amurka da tsakanin Iran da Isra'ila. Shikenan, dama menene bone of contention? Menene abin da ake tababa da shi? Ai dama abin da ya kawo zaman tsama tsakanin Iran da Amerika da Isra'ila shine ƙoƙarinta na mallakar makamin kare dangi wanda ake kira nuclear bomb. Tunda dama kuma da awar waɗannan ƙasashe na yammacin duniya shine duk hanyar da za su tabbatar da cewa sun daƙile tafiyar Iran wajen mallakar makamin kare dangi. To me zai hana gwamnati na ita kuma ta ƙarƙashin ƙasa, ko kai tsaye ko ba kai tsaye ba, abin da ake kira overt ko covert, ko kai tsaye ko ba kai tsaye ba, to za su yi ƙoƙarin ganin cewa sun ƙara gina niyyar Iran ɗin ta mallaki makamin kare dangi, wanda duk wata kalma a duniya yau wadda ba Amerika duk inda yake, ba ma Donald Trump ba, wanda yake kishin buƙatar Amurka ta tabbata a siyasar duniya, ba za su so su ji maganar wani abu da yake da alaƙa da taimakon da za a iya ba Iran ta kai ga gacin mallakar makamin kare dangi. Rasha ta ƙarƙashin ƙasa za ta iya ba da wannan taimako, don dama kuma taimakon da ake, abubuwan ma da suka kawo Iran ɗin ta ƙarfi akan tafiyar gina waɗannan makamai na kare dangi wanda tana dab da nasarar mallakar sa hukumanci, ai da taimakon Rasha ce, saboda babbar ƙawarta ce. To kin ga idan aka duba da wannan haraji da shi Trump yake barazanar ƙaƙabawa Rasha da kuma illar da taimakon da za a ci gaba da ba Iran ta kai ga gaci, wanne ne zaɓi guda biyu da zai zama mafi sauƙi a wajen Trump ɗin? Amerika ta ci gaba da ƙaƙabawa Rasha waɗannan tsauraran matakai na haraji, a ko kuma Putin shi ma ta wani side ɗin, ta wani ɓangaren, shi kuma ya ci gaba da taimakon Iran ɗin, ko kai tsaye ko ba kai tsaye ba? In yayin ba abin da za a yi, ba abin da Amerika za ta yi. Ya fito ma yau fili ya public pronouncement a fili a fadar mulki ta Kremlin, ya ce daga yau gwamnati na za ta ci gaba da taimakon mahukuntan Iran a ƙoƙarin su na ganin sun mallaki makaman kare dangi nan ba da daɗewa. A ranar da Putin ya tashi wannan farcin, farashin mai ma da kasuwar musanyar kuɗaɗe na duniya na stock exchange da ke New York nan America, Dija, sai ta girgiza. To saboda haka ya yi shiru ne domin ya ga gudun ruwa, saboda ai dama ga duk mutumin da yake da dabara, idan ka fito kana furcin zan yaƙi ne, zan yi amfani da makami iri kaza, zan tanadi wata rana wadda zan ci doninsa ba tare da ya ankara ba, zan tattaro abokan tafiya su taya ni yaƙi da shi, to ai ka ba shi clues, ka ba shi satar ansa. Shi kuma ba wanda zai fito ya irin wannan furcin ba ne irin naka, radda shi kuma zai yi tunanin ɗaukar mataki a kanka, ta yi kafin kai ka gabatar da naka, tunda a furucin baka kai, shi kuma sai gabatar da nashi abu.
Mai aiki ne da cikawa.
Mai aiki ne da cikawa. To wannan shine exactly abin da yake faruwa a yanzu a dangantakar Putin ɗin kuma da shi Trump ɗin. Sannan kuma Ai shi bai ƙi ta ware ba. Idan Putin yanzu misali yana ganin cewa, Donald Trump yana ganin cewa akwai hanyoyin da zai musgunawa Rasha, ya zo a makare, saboda lokacin da ƙasashen yammacin duniya suka kakaba wa Rasha takunkumin kare tattalin arzikin ƙasa, wanda ma ya ma fi harajin da shi Trump ɗin yake barazana kakaba wa Rasha. Mai Rashan ta ce? Putin fitowa fili ya ya ga a duniya ce in ana yin haka ne domin a gurgunta mu, masu yin su sani sun yi saki zaki ya girma, babu wata ƙasa a duniya da za ta iya hana tafiyar mu. Kuma kin san ita siyasar sanction, siyasa ta kakaba takunkumin tattalin arzikin ƙasa, babu abin da mu gani ba. Iran ɗin nan ita kanta ba baƙuwa bace ba. Wani irin takunkumin kare tattalin arzikin ƙasa ne ba a kafa wa gwamnatin Iran ba? Tun daga lokacin da daular Sarki Sha ta faɗi, tun daga lokacin da 'yan gwagwarmayar juyin juya halin addinin Islama suka yi a Iran, wanda Ayatollah Khomeini ya jagoranta, har yanzu maganar da ake ba a cirewa mahukuntan Iran da ƙasar Iran takunkumin kare tattalin arzikin ƙasa a matsayinta na ƙasa mai arziki. A cikin wannan ƙadamin da ake ciki, a hakan ta yi ƙoƙari ta ƙarƙashin ƙasa take ta gina duk wani gwadabe da take gani da har haɗa duk wani sinadarai wanda za su mallaki, za ta tabbatar da cewa sun mallaki makamin ƙare dangi. Don haka in har wannan ba ta yi wa Iran illa ba, ta kai labari akan ƙoƙarin da take, to ta wace hanya haraji mai tsauri zai iya durƙusar da Rasha? Wannan wani mafarki ne wanda da ranar 1 ga watan April ne Donald Trump ya da sai masa uzuri in ce April Fool. Wannan wasu abubuwa ne waɗanda za su riƙa faruwa, kuma siyasar duniya ce. Sannan akwai wani abu guda: idan bukatun Amurka ba su tabbata ba akan Zelensky ta hanyar neman a ba su access ga waɗannan ma'adinai.
To ai sun samu, tunda an riga an yi yarjejeniya. An yi yarjejeniya, ƙasashen EU sun shiga sun sa baki.
Cewa me?
Watakila da haka ne ma yasa aka ga an samu sasanci, alaƙa ta ɗan dawo daidai, har Amurka take tunanin za ta iya bawa, tana shirin bawa Ukraine gudunmawa ta makamai.
Ai to amma shi Trump ai ba zai gamsu ba. Abin da yasa ba zai gamsu ba, idan aka yi abu ko a ce MOU aka yi signing, an sa wata yarjejeniya, ko kuma an yi a mataki irin na diplomasiya, ka yadda na yadda, stage na implementation, ko da shi Zelensky ya yadda zai ba da wannan dama da access din, America tana da benchmark ai. A to kai ne kana da ma'adini guda 1000 misali, sai ka zo ka ce to sai ka bani kamar guda 700 ko guda 800 na kwasa. Sai ka ce eh, na yadda zan baka ma'adinan nan, amma ban yadda in baka mai yawan da kake so ba, sai dai ni ma kada ka kare mun ƙarfi, ɗauki 100 daga ciki. Idan buƙata ta ta wuce ta 100n, to a cikin wannan takaddama za a sake dawowa ruwa, sai a sake jan su a rana. Shi wannan a gurin Trump ƙaramin aikin shi ne.
To bari mu bar wannan zance na Trump da Putin.